Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Rana Ɗaya Tak, kashi na 11. Ta samu ta kammala haɗa su, ta ɗago don ganin da wa suka yi karo. Karab idanunta cikin nasa. Ras, ta ji wani matsanancin bugu a ƙirjinta. Zuciyarta ta shiga tsalle tana ƙoƙarin ƙwacewa daga muhallinta ta yo waje. A guje ta miƙe cikin matuƙar kiɗima da gigita da rikiɗewa da tashin hankali baki ɗaya. Tamkar yau ne ya rutsa ta a toilet ya lalata mata rayuwa. Tamkar yau ne take yi masa magiya da roƙonsa akan kar ya cutar da ita, amma ya runtse idanunsa ya bi son zuciyarsa wajen keta mata haddi. Ta yaya za ta manta wannan fuskar? Ta yaya za ta manta da Nasir mijin Anti Zakiya wanda ya yi mata fyaɗe? Cikin gaggawa ta jawo niƙab ɗinta ta rufe fuskarta bayan sun kwashi mintuna suna kallon kallo tsakaninsu. Tamkar wacce ta yi sata take tsoron kar asirinta ya tono, haka ta yi gaggawar zamewa ta bar gurin da gudu-gudu sauri-sauri. Tana yi tana waiwaye har tana sake yin karo da wasu, sai dai duk wanda suka ci karo da shi ta juya ta bashi haƙuri. A nasa ɓangaren kusan in ce ya fi ta shiga damuwa da rikicewa. Fuskar da ya daɗe yana nema yau ga ta a gabansa, fuskar da ko a cikin fuskoki babu iyaka ba zai gaza shaida ta ba. Fuskar da ya san ya aikata wa mummunan aikin da ya kasa sauka koda daga saman harshensa zuwa makogoro ne. Ya daɗe yana neman fuskar nan, ya daɗe yana son sake arba da wannan fuskar. Yau ga ta a kusa da shi, ga dama ta zo masa da zai durƙusa har gwiwoyinsa don ya nemi yafiyarta. Ko da hakan na nufin tonuwar asirinsa ga matarsa Zakiya, wacce ya barta a mota tana ta kwainaninta ta ƙi fitowa. Ko da hakan yana nufin iyayensa su san ya taɓa aikata wani mummunan aiki mai suna fyaɗe. Ya yi saurin girgijewa daga tunanin da ya zurfafa, ya zabura da sauri ya bi ta don ya tsayar da ita. Sai dai me, tamkar ɓacewar gashi a cikin nono, babu ita babu sawunta. Ya dinga dube-dube da hange-hange cikin sassarfa da jin wani matsanancin yanayi na takurar zuciya. Daidai lokacin Zakiya ta samu damar fitowa daga motar, ta ƙaraso gare shi ta tsaya turus cikin mamakin halin da ta iske shi. Di lafiya? Me kake nema ne haka duk karkice? Ya share zufar da ta soma tsatsafo masa tun daga tsiron fatar jikinsa ta farko. Zakiya ta shiga damuwa ita ma sosai, ta shiga binsa da kallo duk inda ya yi, da ta ga tamkar ba a cikin hayyacinsa yake ba, sai ta yi saurin shan gabansa. Di, ka tsaya ka nutsu don Allah, wai me ka gani ne a asibitin nan da ya firgita ka haka? Babu saiti cikin maganarsa, ya ce, Ɗaya, ki shiga asibitin nan kawai su yi miki abin da za su yi miki, ni zan je in dawo. Ka sake ta yi tana dubansa, so take ta gama nazarinsa, ko za ta ci sa'ar hakaito wani abu kan wannan canzawar tashi ta lokaci ɗaya, amma ƙwaƙwalwarta ta tsuke, ta kasa bayar da damar saƙa zaren tunani ko da na je ka na yi ka ne. Ki wuce ki shiga asibitin na ce ko? Ta tsinkaye muryar cikin wata gigitacciyar tsawar da ta kaɗa yan hanjin cikinta, ta kuma saka ta ta firgice, ta shiga dubansa a tsorace, tamkar ba ɗinta ba mai tsananin sonta da tarairayarta. Tunda take da shi wani abu mai kama da haka bai taɓa faruwa tsakaninsu ba, tun bayan matsalar da suka fuskanta farkon aurensu. Amma yau ga wani dalili ya sa shi yana kwantsama mata tsawa mai barazanar jaza mata haihuwar ɗan tayin da ke cikinta ba tare da lokacin haihuwar yayi ba. Di ta yi nufin yin magana, amma sai ya gaggawar ja mata dogon burki ta hanyar ƙara kwantsama mata wata tsawar cikin zazzare idanunsa da launinsa ya sauya zuwa launin ja mai gafi-gafi. Ki wuce na ce ko? A guje ta bar gurin jikinta na ɓare, tsoron sakarar ya gama mamaye ta. Shi kuma ganin ta bar gurin yasa ya shige motarsa ya fincike ta a miliyan 1000 ya bar harabar asibitin. Zakiya da bata karasa shigewa cikin asibitin ba, ta jiyo tana kallon yanayin gudun da ya fita da shi, wanda har hakan ya jawo hankalin mutane da sauran masu gadin asibitin suka tashi da sauri don dakatar da shi. Amma ganin yana shirin banke su ya wuce, ya sa su yin wawan tsalle suka kauce suna masu bin shi da kallon mamaki. Kowa na ayyanawa a ransa cewa wannan ba kansa gudu ba. Aka ce idan mutum ya yanka wa kansa kazar wahala, to dole sai ya ƙara saladansa wajen fige ta. Kazar da Nasir ya yanka ita ya bi domin figewa, amma hakan ya gagara. Ya dinga bi titi titi yana dube-dube da hange-hange ko zai ganta. Amma wani abun Allah ko mai shigen irin kayanta bai gani ba. Sai da ya gaji dan kansa ya haƙura ya sauka gefen titi, ya maka kansa a stari cikin matsanancin tashin hankali. Ya kai dubansa ga agogon hannunsa. Ko kaɗan bai yi tsammanin ya kwashi lokaci kamar haka ba wajen yawon neman abin da babu shi. Nan fa ya shiga tantamar anya kuwa ba gizo ta fara yi masa ba don ta firgita shi, ta mai da rayuwarsa ta koma kama da ta masu raunin ƙwaƙwalwa ba. Kai, yana shakkar haka. Tabbas ita ce, ita ce, ba gizo take yi masa ba.
Ya ƙara tabbatarwa da kansa hakan. Nan ya shiga cikin alwashin sai ya nemo ta duk inda take, tunda Allah ya sa a kusa take, har gashi sun yi haɗuwar bazata a asibiti. Kenan hakan ya nuna tana mu'amalantar wannan asibiti kenan. Aiko in haka ne ya zama dole ya ƙulla abota da ziyartar asibitin akai-akai, ko zai sake yin katarin ganinta. Ya zama dole ya ƙulla alaƙa da ma'aikatan asibitin, ko zai samu wani haske daga gare su a game da ita. A yanzu ma bata ɓaci ba, sai ya fara tuntuɓar likitan asibitin, tunda asibitin na kuɗi ne ba wahalar ganuwa za ta yi ba. Ya sake duban agogon hannunsa, ƙarfe 11 har da mintuna 2, sai yanzu ya tuno da wata zaƙiya. Gabansa ya faɗi ras, da ya tuna a yanayin da suka rabu da zaƙiyar. Ga kuma uban lokacin da ya kwasa wajen yawon neman Safiya kusan awanni 3. Ya tabbatar yanzu Zaƙiya ta gaji da jiransa, ta hau mashin ta koma gida. Nan da nan ya shiga fargabar yadda zai kuɓuta daga tuhumomin da zai fuskanta daga gare ta. Ya san halinta sarai, yadda ta damu da damuwarsa, ko kaɗan ba ta barin wani abu mara daɗi ya sha masa kai. To za ta yi gaggawar shata layi ga abin tunkan ya yi ƙwari. To ga kuma halin da suka kasance yau a ciki, ko ya za su kwashe? A ɓangaren Safiya kuwa, saboda rikicewar da ta yi, saura kaɗan wani mai mota ya yi tafiyar yaji da ita a titi. Allah ne ya taƙaice mata wahala, ta samu ta tsallake titin lafiya. Tana tsallakawa kuwa mai adaidaita sahu na fakawa don sauke wata mata. Safiya ta yi wuf ta shige adaidaitan, tana ji mai adaidaitan na tambayar ta inda za ta, amma ta yi banza da shi. Sai da suka daidaita a kwalta, sannan ta iya furta masa inda za ta. A farkon layin ta ce ya sauke ta, ta biya shi kuɗinsa ta fice, tana ci gaba da waige-waige tamkar wata sabuwar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Gani take tamkar Nasir na biye da ita, gani take tamkar duk inda ta janye kafarta nan Nasir ke jefa tashi. Don haka cikin raɓe-raɓe ta samu har ta isa ƙofar gidan, ta shiga bugu da ƙarfi. Mai gadi daga ciki ya ji tamkar ana barazanar yin awon gaba da shirgegen ƙaton gate ɗin da ya saka ya ƙofar gidan. Ta ƙaramar ƙofa ya leƙo, ya shaida ta, don haka ya saurin buɗe mata ƙofa ta yi wuf ta faɗa ciki. Kallo ɗaya ya bi ta da shi galala yana mamaki, me ya firgita wannan nutsatsiyar yarinya haka? Anti Murja cike da mamakin ganin yadda Safiyar ta dawo a rikice, ta shiga tambayar ta lafiya ta dawo haka a firgice. Ita kanta Safiya ta yi mamakin yadda ta iya shirya ƙaryar cewa wai wani hatsari aka yi akan hanya wanda ya gigita ta haka. Har tana tunanin yau ba lallai ta iya runtsawa ba. Ta ɗauki takarda ta rubuta haka ta miƙa wa Anti Murja. Anti Murja ta shiga salati tana hailala ga Allah kan ya tsare gaba ya kuma baiwa waɗanda suka jikkata lafiya. Tamkar dai da gaske hakan ce ta faru. Ita dai Safiya ta samu ta yi ta shige ɗakinta tana ji a ranta har abada ta gama zuwa asibitin nan awo. Za ta canza asibiti a sirrance ba tare da Anti Murja ta sani ba, don kar ta shiga tuhumarta dalilin canzawar tata. Da wannan tunanin ta wuni tana ci gaba da addu'ar Allah ya kawar da duk wata sila da za ta ƙara haɗa ta da azzalumi Nasir. Bai yi mamakin a yanayin da ya tarar da zakiyarsa ba, a takure take a bisa doguwar kujera, ta tallabe haɓarta da hannayenta biyu, idanuwan nan sun koɗe sosai alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ya ɗan jima a tsaye yana nazarinta, tare da ƙoƙarin har haɗa kalaman da zai sanyayar mata da zuciya. Girgiza kai ya yi cikin gamsuwa da wani tunani da ya zo masa, ya taka a hankali ya isa gare ta. Gefenta ya samu guri ya zauna cikin ƙawata fuskar shi da murmushi. My dear, sannu da gida. Na san na yi miki laifi yau gagarumi, amma sai dai na san ke ɗin mai yawan afuwa ce ga dukkan kurakurena. A yanzu ma ina roƙon afuwarki, kar ki fushi da ni, kar kuma zuciyarki ta saƙa miki bara gurbin tunani. Idan ma hakan ya faru, to ina roƙonki da ki goge ki manta da abin da ya faru ɗazu, kin ji tawan? Ya ƙara shaida sigar zolaya. Idan ta yi tari, to kujeran da ke ɗakin ma sun motsa. Ta yi masa gingirgim tamkar gunki. Hannu ya kai saƙulo wuyanta. Daya, baki ce komai ba. Don ban san abin da zan ce ba. Ta faɗa da raunin murya tamkar za ta kece da kuka. Ya sake matsarta sosai. Ni na san abin da zaki ce di. Mu je daga ciki zan faɗa miki abin da zaki ce. Ya miƙe tare da ƙoƙarin jawo hannunta. Ta so ta yi biris da shi don yadda take jin takaicinsa a ranta. Amma sai wani ƙaton shingen ƙauna ya zo ya gwaggwafe mata zuciya. Ala tilas ta miƙe ta bishi tana mai ayyanawa a ranta cewa maza na amfani da matsananciyar soyayyar da matayensu suke yi musu, suna gargasa musu gyaɗa a tafin hannu. Nasir ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen goge jin haushinsa a zuciyar mai ɗakin nasa. Ya riga ya gama sanin logonta, ya san ta inda yake shawo kan abarsa. Don haka a cikin daren komai ya kwaranye kamar ba a yi ba. Sai ga Zakiya da babbaka dariya har da ƙyaƙyatawa. Asuba ta gari, miji da mata. A ofis ɗinsa ya kasa taɓuka komai, tun zuwansa da ya soma duba wasu takardu, sai tarin tunani ya cunkushe masa ƙwaƙwalwa. Abin da ya faru jiya a asibiti ya kasa goguwa a ƙwaƙwalwarsa.
Fuskar Safiya ce ke ta yi masa jewa a gilashin idanunsa. Yadda ya yi jigum, wani zai zata kyakkyawan tunani yake sakawa da za a saka ran samun kyakkyawan sakamako daga tunanin nasa. Sai dai lamarin ya saba da haka. Abin da kwanyarsa ke lissafa masa shine hanyar da zai biya sake gamuwa da Safiya. Musamman ajiyan da idanunsa suka gano masa wani abu da ya ƙara rikita masa lissafi. Wato in dai ba ƙarya ƙwayoyin idanunsa suke yi masa ba, kamar ciki ya gani a jikinta. Bai kamata kuma ya yi tantama kan hakan ba, don kuwa akwai hujjojin da za su tabbatar da hakan. Na farko dai tabbas cikinta ya ɗaga. Duk da irin zumbulelen hijabin da ke jikinta bai hana a iya ganin hakan ba. Sannan abu na biyu, ga ta a asibiti kuma gurin 'yan awon ciki. Kai babu shakka ciki ne a jikinta. Idan bai mance lissafi ba, watanni 6 kenan da faruwar wancan al'amari na yin fyaɗe gare ta. Kenan dai zuwa yanzu ciki zai bayyana har girma idan har tsautsayi ya shiga a lokacin da ya yi mata fyaɗe. Abin tashin hankalin kuma shine, shin cikin nashi ko na waye? Idan har bata yi aure ba bayan tsautsayin da ya gifta musu, hakan zai tabbata kenan cikinsa ne. To amma ta yaya zai shaida hakan? Wannan shine tunanin da ya hana ƙwaƙwalwarsa da gabansa sukuni. Ko a daren jiya ma ƙarfin hali ne da mazantaka kawai ya nuna wajen bawa zakirarsa kulawa don ta manta da rikicinsu na asibiti. Aka turo ƙofar aka shigo, sakatariyarsa mai suna Anna ce. Ta yi sallama ya kai sau 7 amma shiru bai amsawa. Gashi dai zaune shirim akan kujera, amma hankalinsa ya lula sararin samaniyar tunani. Da ta gaji da doka sallamar da ba za a amsa ba, sai ta taka ta isa ga teburin da ke gaban shi, ta shiga ƙwanƙwasawa. Shi ma sai da ta ƙwanƙwasa wajen sau 5, sannan ya yi firgigit irin na matsoracin da aka watsa wa ruwan sanyi, ya dawo hayyacinsa. Anna, sorry Anna, ke ce kenan? Ya ɗan muskuta da gyara zamansa. Anna ta ajiye takardun hannunta bisa teburi ta ce, ni ce yallaɓai, ina ta sallama shiru baka amsa ba. Ya ɗan yi murmushin yaƙe. Eh wallahi, na ɗan shiga nazari ne. Kin kammala haɗa schedules ɗin? Ta tura masa takardun gabansa, ya sa hannu ya ɗauka ya soma dubawa, yayin da ita kuma ta ci gaba da tsayuwa a kansa, tana ci gaba da ayyana abubuwa da yawa a ranta. Tabbas tana matuƙar son Nasir. Tun farkon zuwanta kamfanin tsawon watanni 3 kenan da ta yi arba da shi, ta ji ta faɗa tarkon son shi. Sai kuma ta yi babban katarin samun damar yin aiki a ƙarƙashinsa a matsayin sakatariyarsa. Hakan ya ba ta damar ta zage wajen nuna masa dukkan wasu alamu da za su nuna masa tana son sa. Amma sai shi ya dinga sharewa da basarwa kamar bai fahimta ba. Kuma ya fahimta kawai baya ra'ayinta ne, abin da bata tantance ba kenan. Amma dai ta yi wa kanta alƙawarin da sannu sai ta mallake shi, ko da son matar shi, ko ba da son ta ba. Ita dai ta ga mijin aure. Ya ɗago a hankali bayan ya gama nazarin takardun. Bai yi mamakin ganin yadda ta tsare shi da idanu ba, don ba yau ta fara ba. Ya girgiza kai tare da turo mata takardun lokacin da yake cewa, everything's are okay. Sai ki tafi da takardun ki fara shirya min appointment ɗin. Firgigi ta yi ita ma ta dawo da hayyacinta. Ta yi saurin miƙa hannunta ta jawo takardun, ta rungume bayan ta ce, okay yallaɓai. Ta juya ta nufi hanyar fita. Ya bi bayanta da kallo da nazarin yadda take tafiya cikin yauƙi da gwalle. Nan take kuma wani tunani ya zo masa a yadda yake kallon bayan nata. Cikin ƙananan sakanni ya yi amanna da tunanin, nan take ya ƙwala kiran sunanta. Anna! Cak ta tsaya, daidai lokacin ta isa bakin ƙofar har ta kama mariƙin ƙofar. Sai dai bata kai ga buɗewa ba ya ƙwala mata wancan kiran. Har ranta ta ji wani sauyi na gaske da salon yadda ya ambaci sunan nata. Sai ta ji tamkar burinta ne na watanni 3 zai cika a yau rana ɗaya tak. Ta isa gare shi cikin sauya salon tafiya. Yallaɓai gani. Zauna. Magana za mu yi da ke muhimmiya. Ta ji kamar ya yi mata albishir da cikar mafarkinta. Bayan ta zauna ta tattara dukkan nutsuwarta ta bashi hankalinta. Buɗe durowar teburin shi ya zaro wasu takardu masu yawa, ya soma baje su a saman teburin. Sannu a hankali abin da ke damfare jikin takardun ya soma bayyana. Zanen fuskoki ne kala-kala a salo da tsari mabambanta. Anna ta dinga gwalala idanuwanta akan zanen fuskokin. Gabanta na tsananin bugawa saboda yadda ta fara tantance cewa zanen fuskar mace ne. Mace guda ɗaya jal, macen ba kowa ba face Safiya baiwar Allah. Kirjin Anna ya ci gaba da bugun 80-80. Cikin azarbabi take son sanin wace a jikin zanen hoton. Sannan kuma me ya alakanta kiran nata da yayi da wannan zanen. Ba ta so ta yi gaggawa ko ci da zuci, tana jira ta ji daga bakinsa me zai ce. Anna, aiki ne gagarumi nake so ki taya ni. Na tanadar miki tukuici na ban mamaki wanda baki taɓa zata ba idan har kika taya ni muka ci nasarar aikin nan. Tuni zuciyarta ta yi fuka-fukai ta tashi fu ta yi sararin samaniyar shauƙi. Abinda mayaudariyar zuciyarta take ayyana mata kawai shine tukuicin ya ce zai aure ta ne. Tunda ya jingina alkawarin da cewa wanda bata taɓa zata ba. Me ya kuwa bata taɓa zata daga gare shi ba ya ce zai aure ta. Baki ce komai ba Anna. Ina jin ka yallaɓai.
Kai kawai nake jira ka faɗi abin da zan yi maka, don ka san ni ba zan ƙi bin kowanne irin umarni naka ba. Ba maganar umarni ba ce, don ba aiki ne da ya shafi ofis ba, aiki ne na sa kai. Idan kina da iko da lokacin yi sai ki yi magana. Zan yi. Ta dai yi ci da zucin. Murmushi ya subuce masa, ya turo mata tarin zanen fuskar Safiya, ya ce wannan baiwar Allah nake so ki taya ni nema, idan har muka ganta zan cika miki alkawarin da na ɗaukar miki da farko. Ta ɗauki zanen fuskar ta zuba masa ido, can cikin zuciyarta ta kasa tantance halin da ta tsinci kanta da ganin wannan zane. Tabbas dai ta san yanayin jin shauƙinta ya sauya. Babban abin da yake yi mata zarya a rai shine wace ce wannan ɗin? Tana da kyau kuwa, ta faɗa cikin sigar bugun ciki. Na sani, amma ba wannan ne mai muhimmanci ba. Na zata ma za ki tambaye ni ta yaya za mu fara aikin ne. Sannu a hankali za mu zo nan ai. Na ɗauka da farko za ka fara gabatar min da ita ne ai. Sunanta, rayuwarta, wajen zamanta da duk wani abu da ya shafe ta. Ban san komai ba cikin haka ne ma. Ta zaro idanu. Kamar yaya? Kamar yadda na faɗa miki. Ya amsa kai tsaye. To ta ya za a yi aikin kenan? Yawwa, abin da kawai na so ji daga gare ki kenan tun farko. So nake ki nemo min ita a zahirantacciyar rayuwarta, ki nemo min sunanta da inda take rayuwa, shine kaɗai aikin da zaki yi min. Ta jima cikin shiru, abubuwa da yawa take sakawa a ranta, kamar akwai rainin wayo cikin wannan sabgar tashi. To in ba rainin wayo ba, ta yaya zai bata zanen fuskar wata ya ce ta nemo masa bayananta alhali ko shi kansa bai san sunanta ba, balle ya san wani abu daga cikin rayuwarta? Ko dai so yake yi wasa da hankalinta? Akwai shakkar hakan, don ta san halinsa baya ɗaukar abubuwa da wasa, kuma shi ɗin baya daga cikin mutane masu yawan wasa. Hasali ma ba za ta ce tun daga zuwanta kamfanin wani abu mai kama da wasa ya taɓa gittawa a tsakaninsu ba, ko da kuwa bayan ofis ne. A yanzu ma bata ga wasa a cikin idanunsa ba, kenan dai da gaske yake aikin da yake so ta yi masa kenan. Yallaɓai, ban gane kan yadda wannan aiki zai tafi ba. Akwai satar amsa ai. Ta zuba masa ido. Tana zuwa asibitin Garkuwa Private Hospital yin awon ciki. Shine nake so ki taya ni saka ido a kullum, ko Allah zai sa mu yi katarin samunta a rana ɗaya tak. Idan hakan ta faru shikenan kin gama aikinki. Akwai hanyoyi da zaki bi ke a naki ɓangaren. Kasancewar ki mace, zaki fi samun sukunin kutsawa sosai cikin asibitin. Idan da hali ma ki ƙulla ƙawance da wata daga cikin ma'aikatan asibitin, musamman 'yan ɓangaren awo. Ta haka ne zaki samu hanyar samun bayananta yadda ya dace. Girgiza kai kawai take tana ci gaba da nazarin hoton. Ki saka hoton a jakarki ki tafi da shi. Ta saka zanen hoton a jakar tata, sannan ta miƙe ta rataye jakar a kafaɗa. Na ji yallaɓai, kuma zan yi iyakar bakin ƙoƙarina wajen ganin wannan aikin ya kai gaci. Yawwa, na tuna, akwai wani abu da ban faɗa miki ba. Ita ɗin ma abociyar saka zumbulelin hijabi ce da sanya niƙab ta ɓoye fuskarta, don haka sai kin dage sosai kafin ki gane ta a zahiri. Dariya ta suɓuce mata. Ko ‘yar tawaye ce ne? Shi ma dariyar yayi. Ba ɗaya, Sali har baiwa ce. Ta yi masa sallama ta nufi hanyar fita bayan ya gama faɗa mata dukkan abin da ya dace. Za ta murɗa hannun ƙofar, ta ga an murɗa daga waje, alamun buɗewa za a yi a shigo. Aka buɗe ƙofar, karaf idanunsu cikin na juna. Mahafuz ne ya kawo wa abokinsa ziyara. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Anna da Mahafuz, kafin daga bisani ya ratse gefe, ya ba ta hanya ta wuce. Ya bi bayanta da kallo cikin jin wani tunani a ransa. Ganin Mahafuz ya dagula ran Nasir, nan take kuma ya sauya fuska. Shi yanzu bai cika son kusanci da su sosai ba, baya baya yake da su. Bai ƙi a ce ma gaba ɗaya sun daina abotar ba har abada. Babu yabo a fuskarsa balle a fallasa. Haka ya tarbi Mahafuz, wanda ke ta faman washe baki tare da an tayo maganganu irin na abokai. Shi ko kaɗan ma bai lura da sauyin fuskar Nasir ɗin ba, sai faman shirmansa yake. Tambayar Nasir ɗin ya yi game da macen da ya gani ta fita yanzu a ofis ɗin. Sabuwar sakatariya ce da take aiki ƙarƙashin ofis ɗina. Yaushe kuma aka samu mace? Na ɗauka namiji ne ai. Eh, namiji ne, Auwal. Ya samu sauyin wajen aiki ne, shi ne aka kawo wannan. Za ta kai watanni 3 yanzu. Gaskiya ne, ita me sunanta? Hararsa ya yi. Me sunanta zai ƙarar da kai? Haba abokina mai ɗaukar mana, daga tambaya sai ka nemi tare da kwance tsaye? Har gudu zan sa ta ta yi. Sanin halinku ya sa sam ba zan yarda wata alaƙa ma ta shiga tsakaninku da ita ba. Mahafuz ya miƙe cikin salon wasa, ya kai hannu zai rungumo shi, yana faɗin haba nawan. Ka san fa yanzu mun rage harkar yawa, kuma ni ba wata manufa ce a raina ba. Kawai ina son in san sunanta ne, don na ga bata yi kalar Hausawa ba. Nasir ya kauce, bai yarda Mahafuz ɗin ya rungume shi ba.
Ya kuma sha kunu sosai. Ni kar ka wani rungume ni, da kuma waye ya ce maka Bahaushiya ce? To ba Bahaushiya ba ce, sunanta Anna. Anna? Ya ja sunan sosai da wani salo, sannan ya ɗora da faɗin unique name. Ya koma ya zauna suka ɗan taɓa 'yar hira, sannan suka fito tare zuwa masallaci don yin sallar azahar. Bayan sun idar ya raka Mahafuz har bakin motarsa, ya yi masa sallama ya koma ofis. Yayin da shi kuma Mahafuz ya zaro wayarsa a gaggauce, ya lalubo lambar Ma'aruf. Bayan ya ɗaga ya saki ihu da shewa, kafin ya sanar masa cewa sun sake samun tsanin da za su taka wajen cimma burinsu akan Nasir. Kana ji ko abokina? Wata sabuwar sakatariya ce ya samu, sunanta wai Anna, daga ganinta ƙwalluwa ce, idan ta ji naira za ta ba mu haɗin kai. Allah nake faɗa maka abokina, wannan karon sai burinmu ya cika akan kifin nan, sai mun saka shi maye akan titi billahi lazi. Wace ce Anna? Anna Kanuriya ce, amma mazauniya Kano ita da iyayenta. Tun bata fi shekaru 5 ba, zaman nasu ya dawo Kano. Su biyar ne a gurin mahaifansu, kuma duk mata, babu namiji ko ɗaya. Sun samu tarbiyya daidai gwargwado, sannan sun yi ilimi na boko da na addini. Anna ba budurwa ba ce, ta taɓa yin aure, sai dai bata kai ga haihuwa ba auren ya mutu. Daga nan ta koma ta ƙarasa karatun diplomar ta a fannin aikin ofis. Bayan ta kammala ta dace da samun aiki a kamfanin da Nasir yake aiki, inda a karon farko ta fara aiki a ƙarƙashin ofishinsa. Duk da cewa tsohon mijinta na nan na bikonta ta koma su ci gaba da zaman aure, amma ganin hadari ya saka ta feshe jikinta da kashi. Ta ƙi ƙasa ta ƙasa ta ce ba za ta koma gidansa ba, gaba ɗaya ta ƙwalla faranta akan Nasir. Washe gari Anna ta fara gudanar da aikinta, ta shirya tun da dukun-dukun safiya, ta tattaro zanen fuskar Safiya ta zuba a jaka, ta ɗauki jakar ta rataya. Mamansu ta kalle ta cike da mamakin ganin yadda take shirin doka uban sammako a yau. Ke kuwa ina kike shirin zuwa da wannan sammako haka? Na san dai lokacin fita aikinki bai yi ba, kuma baki sanar da ni zaki wani waje ba. Da malalacin murmushi a fuskarta, ta soma tafiya lokacin da take cewa wani muhimmin aiki aka bani a ofis wallahi. Irin wannan lokacin ne kuma na gudanar da aikin kafin mu shiga kamfani. Wane irin aiki ne haka kuma? Zan miki bayani idan na dawo mama. Ta sa kai ta fice. Kai tsaye asibitin Garkuwa ta nufa. Tun a farkon gate ta soma barbaza idanu da hange-hange. Ba ta san ina ne ɓangaren antenatal ɗin ba, don haka kai tsaye wajen wasu mata ta nufa da ta gani a tsaye su biyu. Sallama ta yi musu tare da gaisuwa. Sannun ku ‘yan uwa, don Allah ɓangaren ‘yan awo nake nema. Ɗaya daga cikin matan ta shiga kwatanta mata, ta girgiza kai tare da godiya ta nufi hanyar da aka kwatanta mata. A farkon wani kwarido suka yi kicibis da Talatu. Talatu nurse ce kuma ƙawar Anna ce sosai. Anna ta washe baki tare da zaro idanun mamaki. Talatu? Anna? Suka ƙarasa ga juna da sauri suka rungume. Talatu, ashe anan kike aiki? Wallahi kuwa ƙawata, na kai kusan shekara ma da fara aiki a wannan asibiti. Ikon Allah, ni ai ban sani ba. Ta ya za ki sani dama tun da an daina zumunci? Anna na ci gaba da murmushin farin ciki ta ce ba zumunci aka daina ba, kawai dai lokacin sadar da shi ya yi ƙaranci, sai dai a yakice uzurrurruka kawai idan ana so a dinga sadar da shi yadda ya kamata. Haka ne kuma fa, yanzu ke ina kike shirin zuwa haka da sassafe? Anna ta yi ƙasa da murya. Gurin ‘yan awo. Gurin ‘yan awo? Aure kika sake yi ne? Cikin zaro ido Talatu ta tambaye ta. Anna ta girgiza kai. Ba ɗaya, kawai dai wani babban dalili ne ya kawo ni. Labarin yana da tsayi, sai mun samu zama zaki ji dil. Yanzu dai ki fara kai ni wajen awon tukunna. Babu ɓata lokaci Talatu ta kama hannunta suka nufi sashen antenatal ɗin. A kan hanyar ta tafiyar ne, Anna ta ɗan guntsa mata wani sashe na abin da ke tafe da ita, inda kuma ta ƙare da neman alfarmar Talatu kan ta haɗa ta da wata cikin ma'aikatan ɓangaren ko za ta samu sauƙin gudanar da aikin. Safiya ta sauya asibitin awo a sirrance ba tare da Anti Murja ta sani ba. A koda yaushe kuma cikin takatsantsan take wajen gudun sake haɗuwarsu da Nasir. A safiyar wannan rana ta gama shirin ta tsaf na zuwa asibitin. Anti Murja ta ce ta jira kawun nasu ya sauke ta a asibitin, tunda shi ma ya kusa kammala nashi shirin na fita. Ta girgiza kai ta rubuta, gara in tafi dai tun da wuri in je in dawo a kan lokaci, kin san bana son bin dogon layin nan. Ke dai kawai ki ce kin fi son ki tafi ke ɗaya kwal kamar mara gaskiya. Cewar Anti Murja. Safiya ta yi murmushi ta gyaɗa kai, alamar ba haka ba ne. Anti Murja ta karɓo mata kuɗin a daidaita sahu a wajen kawu Aminu, ta karɓa ta yi godiya ta fice. Ta ɗan jima a tsaye a titi tana jiran mai adaidaita, kasancewar duk yanzu ake firfitowa. Allah ya taimake ta ta hango wata adaidaita daga nesa, da alama kuma mace ɗaya ce a ciki. Don haka tun daga nesa take ɗaga hannu, Har a daidaitar ta rage gudu ta tsaya gabanta kaɗan. Ta taka ta ƙarasa ta leƙa da kanta don yi wa mai adaidaitan bayanin inda ta nufa. Malam, asibitin Alkhairi Clinic zaka kai ni. To Hajiya, bismillah. Ta yi addu'a ta yunƙura ta shiga. Macen da ta samu a ciki ta yi mata sallama tare da gaishe ta. Macen ba kowa bace face Anna, wacce take kan hanyar zuwa ofis bayan ta dawo daga asibitin garkuwa ɗin. Tunda ta ga macen da ta tsayar da adaidaitan da kuma irin shigar da ke jikinta, sai da ta sha jinin jikinta. Shiga ce dai wacce Safiya ta saba yi ta zumbulelen hijab da niqab. Anna ta dinga jin wani abu na yi mata zillo a zuciya. Hankalinta ya tashi, gani take yi kamar wannan ce macen da ta fito farauta. Ga dai mace sanye da hijab da niqab, sak yadda Nasir ya yi mata kwatance. Amma sai dai bata da ikon ta ce ita ɗin ce, tunda dai ba ganin fuskar ta ta yi ba. Ita kuma ba mahaukaciya ba, balle ta kama ta da kokowa har ta samu ta cire niqab ɗin ta ga fuskar tata. Wannan fashi ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sun fara nisa a tafiya, kowacce na ayyana abubuwa masu yawa a ranta. Anna ji take kamar ta bi shawarar da zuciyarta ke bata, na ta cire niqab ɗin fuskar Safiya ta gani ko ita ce, yayin da wani sashe kuma yake kore mata hakan, tare da kawo mata shawarar shigo da dabara da siyasa, yadda har sai Safiyan ta buɗe fuskar tata. A nata ɓangaren kuma ita Safiyan, hankalinta gaba ɗaya ya tafi ga tunanin ranar da Allah zai raba ta da wannan kaya da take ɗauke da shi. Wayar Anna da ke a jaka ta dinga ruri, ba tare da ta sani ba saboda nisan da ta yi a tunani. Ji ta yi ana ɗan dukan cinyarta, hakan kuma shi ya dawo da ita duniyar daidai. Ta ɗan yi firgigit, ta kai dubanta ga Safiyar da ke mata bayanin wayar tana ringin a jaka. Murmushin yaƙi Anna ta yi ta ce, "Na gode, wallahi san ban ji ba, kuma wayar fa a vibrating take." To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'ar Mutta Jalingo, a nan muka zo ƙarshen book 1 na wannan littafi mai suna Rana Ɗaya Tak. Sai dai in ce da ku mu haɗe a book 2 domin mu nishaɗantu mu kuma ilmantu da abin da ke cikin wannan littafi. Karar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe,